Ya anti, gani nai kamar yanzu kin fara samun sauƙi.
Allah ko?
Haka na gani.
Na gode, Kubura.
To anti, yau kuma me kike so a dafa miki?
Taliya da kifi zaki dafa mu.
To ai shikenan, yanzu ko wadan tashi in dafa miki. Anti, yau ba fita shan iskan kenan.
Lokaci ya riga ya wuce.
To, ya salam.
Ka yi haƙuri, yau ban fito a lokacin da na saba ba.
Babu komai. Ni ma ai ban daɗe da zuwa ba.
Wai kai yaya sunanka?
Sunana Bashir A. Suleiman.
Bashir, kaga ko yau ne rana ta farko da na fara kiran sunan ɗa namiji.
Ban gane ba.
Ban san komai ba, domin tun ina ƙarama har na girma ban taɓa fitowa wajen duniya ba.
Ba ki taɓa fitowa waje ba?
Eh, ban taɓa ba, saboda rashin lafiyan da take damuna.
Allah ya sauƙi. Ki koma ciki tunda lokacin yayi. Gobe idan na zo zan faɗa miki wasu abubuwa.
To shi kenan Bashir, gobe idan na fito ma ɗaura daga inda muka tsaya.
To shi kenan. Idan na zo baki fito ba, zan kira ki a waya.
Sai an jima, na gode. Shin wannan me yake nufi? Ya tambaye ni sunana, na faɗa masa. Amma ni ban san nashi sunan ba. Ni ma ya kamata na san sunansa. Bari ya dawo, zan tambaye shi.
Lallai duniya ba ta rabo da abin mamaki. Abin da muke ji a Turai yau gashi ya zo mana. Lallai na ji daɗin wannan zancen. Kaga ta haka zan samu na shiga zuciyarta sai yadda na yi da ita. Daga gobe zan fara koya mata soyayya.
Wallahi baki gani ba Dr. Halima, ni kaina walwalarta ta bani sha'awa, abin baki ji yadda ya sa ni farin ciki ba. Ta samu walwala sosai fiye da yadda ake zato.
Alhamdulillah, ai in dai za a bi ka'idar da likita ya ce, to insha Allah za a dace.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
Gaskiya ne, alhamdulillah kan kin ganta da jiki yayi kyau. Yanayin kuzarinta, maganganunta, ƙarfin takun da take yi ma duk ya canza.
Alhamdulillah.
Kai momi.
To kan faɗi gaskiya, Suhailat. Alhamdulillah, gaskiya mun gode, Allah ya saka da alkhairi da irin ƙoƙarin da ake mana, za a zo har gida a duba mara lafiya ba tare da damuwa ko ina nan ko ba na nan ba. Gaskiya mun gode, Allah ya raya zuri'a.
A mun ba komai, ai ƴata ce. Ƴata ce, Allah ya ƙara lafiya sannan.
Yauwa, magungunan da kika bayar kika ce?
Yauwa, magungunan da na baki duk ga suna a rubuce, na rubuta komai.
Eh, na gani.
Abu ka'ida dan Allah kar ta.
A'a, ai kin san ba zan wannan ba, amma akwai wanda kika ce min in ta sha yau sai gobe kamar wannan lokacin ta sake sha.
Za ki gansu wasu ƙananu bulu haka.
Eh.
Wasu shuɗaye ƙananu.
Eh.
To su ne. To shi ke.
Insha Allah zan yi ƙoƙari da kaina zan dinga ba ta kar a wuce ka'ida.
Ubangiji Allah ya ƙara sai. Sannan 'yan mama. 'Yan mamanta. To Allah ƙara afuwa.
Amin ya Allah.
To ni zan koma.
A'a, ai ba za ki tafi ba dakta, yau tare za mu ci abinci, na shirya mana haka.
Daga bacci kika tashi ko?
Ya aka yi ka gane?
Duk abin da ka saba gani a kullum, kana iya riƙe kamanninsa.
Haka ne. To kai ma ina abin da ka saba zuwa da shi a kullum?
Saboda ke na bar shi a gida.
Sabida ni kuma?
Saboda ke mana.
To wannan wani abu ne kake yi da shi?
Kiɗa, ni mawaƙi ne. Waƙa nake yi sannan kuma ina yin fim.
Kana fim irin wanda nake kalla kullum?
Ƙwarai kuwa, ko na kawo miki kaset ɗin ki kalla.
Menene cassette?
Baki san kaset ba? To me kike kallo?
A satellite nake kallo ko a kwamfuta.
Gaskiya ne.
To, lokaci yayi zan shiga gida.
To shikenan. Sai kuma goben.
Babu shakka. Tabbas shigan nan ta yi kyau, kuma ita zan bari. Duk da yau ita ce rana ta masoya, na san cewa idan na samu Suhailat na more.
Babu shakka zuciyarka ta yi ƙawanya da zuciyar da kake muradin nema. Lalle ka yi kyau. Wannan wankan ya haɗu.
Suhailat! Suhailat!
Kubra?
Na'am Hajiya.
Ina so ki rubuta duk wani abubuwa da ake buƙata a gidan nan. Ki bani list ɗin. Saboda zan yi tafiya, zan je gurin taro Abuja jibi. Sai ki bani a sisiyo ko?
To. To.
Sani.
Na'am Umma.
Kin san zan yi tafiya, zan je wajen mitin jibi. Ina so ki gaya min duk abin da kike buƙata. Dan ba na so in ba da baki kukan wani abu. Ki gaya ko me kike so za a siyo a ajiye miki kafin in dawo, kin ji?
To ni Umma ki tafi da ni mana.
Ha ba Suhailat. Ke da baki da isasshiyar lafiya, ina zan ɗauke ki in tafi da ke? A'a, ki yi haƙuri. Ba kina samun sauƙi ba, to Allah ya ƙara miki lafiya. In kika warware duk inda kike so ki je a faɗin duniya ni zan kai ki. Kin sani ko? To kuma kin ga jibi fa Dr. Halima za ta zo ta duba ki.
To shikenan Umma, sai kin dawo, Allah ya tsare.
Yau ba addu'a nake so in ji an yi ma.
Allah ya tsare.
Amin ya Allah, amin. Daga can me zan zo miki da shi.
Kawo man abun daɗi.
Yawa Hajiya, gashi.
To. Shi ke ba Musulman takarda. Zai siyo komai da komai sai ki sa su.
To shikenan.
Ki kai mishi takarda.
Ka ce kana ganewa idan mutum ya sauya. To yau me na sauya?
Kin ci kwalliya, kin yi kyau. Ashe dama haka yake da kyau?
Ka canza maganan kuma. Ai a fim magana ɗaya ake yi.
Ok, a fim kike gani kenan.
Kullum a fim nake gani, kuma a fim nake ganin magana.
To ga shi kin fara gani a zahiri. Wata rana sai mun shiga gari ni da ki, ki ga mutane su ma su ganki.
Allah za ka kai ni?
To me zai hana? Ai sai kin ga kowa a yadda yake rayuwarsa.
Daman kuwa, jibi umma na za ta je Abuja.
Kin ga idan ta tafi, sai na zo na ɗauke ki mu shiga gari tare.
To shi kenan.
Gaskiya Hajiya, masha Allah, cikin nata wallahi ba laifi.
A jiki ka alhamdulillah, jiki yayi kyau domin kullum ƙara samun kuzari take yi.
Alhamdulillah, gashi ma na gani. Alhamdulillah. Sai dai kuma Hajiya, kayan itatuwa nan da nace ta riƙa ci. A ci gaba da bata.
A'a doctor, ai bana wasa da wannan kayan. Kusan kowane lokaci a cikin kicin ɗina zaki tarar da su a cike. Da zarar sun ɗauko ƙarewa tun kan su ƙare sai in sa a sake kawo wasu.
To alhamdulillah.
Ai kullum jikin nawa ƙara samun sauƙi nake yi.
An gode Allah.
Mun gode da ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai, yi wa kai ne, ai ƴata ce ni ma.
Yaushe za ki dawo?
Ah, zan dawo jibi insha Allah.
To wato ta dawo ko?
Eh, jibi zan dawo insha Allah.
Lallai jiki ya yi kyau tunda ana sai likita ta dada. Allura ake tsira mata da yanzu sai ki tana cewa ba wakan ta zo.
Gaskiya ne. A'a, jiki alhamdulillah. Allah ya kai mu jibi za ki gani insha Allah. Me kike so in duba miki da shi?
Komai da
A to shi ke. A'a, ban da allura.
Kubra.
Na Hajiya.
Zan tafi sai Allah ya nufe ni da dawowa. Takardar da na ce ki kai wa Suleiman a siyo kayayyakin da za a siyo ya kawo?
Eh, ya kawo.
Komai dai akwai ko ba sai na tafi a ce min akwai matsalar wani abu ba.
To shikenan Hajiya.
To shikenan. Da Allah a kula da gida. Ki kula da Suhailat. Kar ki bari ta ji yunwa. Kafin ta nemi abinci, ki tambaye ta abin da take buƙata ya zama ready da Allah.
To in Allah da Hajiya zan iya ƙoƙari.
Musa.
Allah ya taimake
Zan yi sati ɗaya kafin in dawo. Ina da mitin ne a Abuja. Dan Allah ka kula da aikinka. Ba na so in ji wani abu. Kar ka yi nisa, duk lokacin da ka ji an ɗauke wuta, kar ka bari a ɗau lokaci, a maza a tada inji, ka san halin da ake ciki. A kuma dinga duba mai, kar a bari sai ya ƙare a zuba, da ya yi ƙasa a zuba.
Insha Allah za a ci gaba kamar yadda aka saba, za a ninka aikin da aka yi a dama.
Yauwa, yau kuma lokaci lokaci ya kamata ka dinga sa ido akan su highlight, saboda duk lokacin da ƙarfe 4 ta yi zuwa 4:30 ko 5 rana ta yi sanyi, in ka ga bata fito ba su highlight, da Allah ka leƙa ka sa Kubura ta ce ta fito ta ɗan sha iska, kuma magariba ta yi sai ta koma, kaji?
Insha Allah Hajiya, har ki je ki da ba za ki ga abin ki ba in Allah ya yarda Hajiya. Allah ya da ke lafiya. Allah sa albarka.
Ta tafi tun ɗazu, ka zo mu tafi.
A'a, ke ce za ki fito waje, ga mota na zo da ita.
To bari na fito.
Kina ji? Ko da masu aikin gidanku sun tambaye ki, ki ce musu za ki je ganin likita ne.
To shi kenan.
Yau, yi sauri ki fito, yi sauri.
Anti, lafiya kika fito da tsakar rana, ina za ki je? Kin riga fa kin san lalurarki, kuma Hajiya kafin ta tafi ta gayan kada in sake in bari ko nan da can ki je.
Zan je ganin likita ne.
Likita? Likita da take zuwa gida take duba ki?
Malam, ka dai san ni nake baka umarni a cikin gidan nan ko? To don haka ka matsa min a hanya in wuce.
Anti, in kika fita ni kuma fa za ki ja min aiki. Gaskiya ba ki fita ba anti.
Malam, ka matsa min in wuce ko? Ha?
Ba fa na son Hajiya ta zo ki ja min matsala.
Dala malam ka matsa min ha?
Likitan da take zuwa gida take duba ki? A'a. Yarinyar nan ta ja min aiki ba.
Dan Allah kada mu faɗi fa. Dama haka mota take da gudu?
Ba za mu faɗi ba, ai ta ma fa haka gudu. To ya kika ga duniya?
Ai yanzu na dinga fitowa kenan.
A Hajiya ai ba za ta baki ba.
Za ta bar ni mana.
Ha, wane mutum. Ba za ta baki ba na sani. Ya ke gani, Hajiya za ta amince mu?
Sosai ma.
Ke jira ni.
Yawa, Alhaji, baka da zuwa. Na kaman ɗaki ma za ka kama ko?
Eh wallahi ɗaki nake nema, kuna da ɗaki ai.
Da Allah ko wani ɗaki ne da na kama shi bai fi awa 1.5 ba zuwa 2 da kamawa. To bi gida na yi min waya daga Lagos cewa da Allah yanzu zo na kira na. Saboda ka da Allah nake son 30 na kama shi, amma ko 15 ka bani.
A wannan ba matsala ba ne. Bari mu je mu gan shi.
Bismillah.
So ya cika ga gurin?
Wai dama haka gari yake?
Ai dai gari ne, a nan ma me aka yi da maza, ai baki ga komai ba.
Amma ba ka fiye gudu da mota.
To wannan wani abu ne wata rana ba za a yi ba.
Wannan ai sai ka ja ka sa a je a mutu.
So yanzu ki ɗan zama relax. Let me have wannan ɗan samo miki ɗan drinks kawai. Kin ji? Just give me some minutes. Silent. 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 Me yake shirin faruwa da ni ne haka? Silent. Silent. Subhanallah. To wannan wani abu ne wata rana ba za a yi ba.
Wannan ai sai ka ja ka sa a je a mutu.
So yanzu ki ɗan zama relax. Let me have wannan ɗan samo miki ɗan drinks kawai. Kin ji? Just give me some minutes.
Suhailat. Suhailat. Suhailat.
Wani irin abu ne wannan? Eh? Me yake damun ku? Musa? Ku bar yarinya nan ta fita bayan kun san halin da take ciki? Eh? Me yasa ba za a gaya mun ba? Shekara ka nawa a gidan nan? A bayan ka Kubra ta zo, ya kamata kai ka fi kowa sanin halin da ake ciki. Yarinya na shekara ɗaya 17 bata taɓa taka waje da ƙafarta ba. Sannan yanzu a ce wai an barta ta fita, to ta tafi ina kuma ita da wa?
Wallahi tallahi Hajiya ce mun tai wallahi ganin likita za ta ci.
Ka ji zancen banza. Ka fi kowa sanin cewa Dr. Halima ce take zuwa take duba ta. Ko baka sani ba? Eh? Kubra zaman ki a gidan nan ya kamata ki san cewar akwai mai zuwa ta duba ta har da za ta ce muku sai ta fita ku ƙyale ta ta fita.
Wallahi Hajiya ba yadda ban yi da ita ba. Na kaɗa na raya ta ce wallahi sai ta fita ta ga likita.
Dan me yasa ba za a gaya mun ba? Ba waya? Na ga na fita ina yawan waya in ji mai gida yake ciki. Dukan ku kowace da waya a hannunta sai a kira ni Hajiya ga fa halin da ake ciki. Sai a san dabarar da za a yi a rufe ƙofa a hana ta fita. Ko rarrashe ta a waya, amma kawai kuka barta ta tafi. Yanzu a wani hali take? Na san inda take ma?
Ni ma dai hakan ta ce min Hajiya.
Ta ce miki gurin likita da Allah ni ba na son shashanci zuwa ki gidan nan ban gaya miki cewa tana da larura ba? Eh? Kuma shikenan sai a barta kawai ta yi abin da ranta yake so dan bana nan. Daga tafiya mitin in je in dawo ba sai a sanar da ni ba a yi mata dibara ko a rufe ƙofa a gaya mun. Hello? Eh, ni ce. An ganta ne? A ina? To ga nan zuwa, ga nan zuwa yanzu.
An ganta ne?
Allah gafara kuma shi.
Far mata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iska ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka. Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya ki haƙuri, ki min izini na je na sike ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi Alhaji Karami ka zama namiji jajirtacce mana. Wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Ka dan ƙara ganin ka da ita.
Kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Farida, kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.